Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da ko da wani lokaci muke masa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. A wannan rana ina tare da abokin aiki na Muzammil Muhammad Kurna Asabe. Kuma da shi za mu tattauna wannan shiri, shirin da a ko da wani lokaci yake tattauna da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan hannu, wato wasan damben gargajiya. A wannan rana ga mu a jihar Katsina, Katsinan Dikko, Katsinawa kunya gare ku ba dai tsoro ba. Ga mu a gidan damben Aminu Nastan Dambe da ke jihar Katsinan Dikko, gidan dan wato gidan wasa na Dr. Mamman Shata da ke Open Theater a jihar Katsinan Dikko. Za mu tattauna al'amari da ya shafi wasan damben gargajiya amma na jihar Katsina da kuma wasu ɓangarori kaɗan za mu tsakuro muku. Muzammil, ka gaida masu kallo ɓangaren kudu, arewa da kuma gurmaɗa.
To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da haka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri tare da Aliyu Muhammad, wanda za mu tattauna akan abubuwan da suka faru ko kuma suke faruwa a filin wasa ko kuma za su faru a filin wasa na Dr. Mamman Shata Open Air Theatre da ke garin Katsina Dukku, ƙarshen jagorancin Alhaji Aminu Sandambe na Aminu Korago Jami Alabarago, sarkin yaƙi ko kuma Alhajin ƙungiyoyin dambe. Kuma muna muku barka da an sha ruwa lafiya, azumin ibada da muka yi Ubangiji Allah karɓa mana. Allah kuma ya maimaita mana sallar da aka yi ya sa mana daga cikin bayan da aka yanta.
Amin amin. Muzammil, duk da cewa an dawo hutun azumi, na san da yawa 'yan damben ma wasu ma suna gida har yanzu ba su dawo hutun nan ba. Wasu kuma sun daddawa sun fara an ɗora daga inda aka tsaya.
Zahiri.
To wannan wasa za mu iya cewa kusan wasa ne wanda yanzu in ka duba a duniya, wasan dambe ɗin nan wasa ne wanda yanzu in ka duba duniya, in ka cire ƙwallon ƙafa, babu wasan da yake ɗaukar hankalin duniya kamar wasan damben gargajiya. Za ga tun daga kan baƙaƙen fata har kan turawa hankalin su yana kan wannan wasan damben gargajiya saboda wasan ya yi tsari, an tsara shi ba kamar yadda yake da ba.
Suna tururuwa suna shiga.
Za ga wasan yanzu in ka duba ko a waya kake kallo za ga abin yana baka sha'awa.
Zahiri.
To in ka duba musamman jihar Katsina tana riƙe da kambu na wannan wasa na damben gargajiya. Kusan za mu iya cewa da an ka duba duk ɗan damben da zaka ji ɗan damben ma in bai zo jihar Katsina kan bai cika ba. Kuma har yanzu wannan jiha ta Katsina tana riƙe da wannan kambu na wasan damben gargajiya. Kan mu ce wa jihar Katsina jami'a, mutane sai mun yi azarbabi da sai mu ce mata jami'ar dambe. Kuma musamman shi Alhaji Aminu yana bakin ƙoƙarinsa wajen yanda yake tafiyar da wasan yanzu. In ka duba za ga kusan yanzu kusan kullum babu Asabar, babu Ladi, babu Litinin, babu Talata, kusan ko da yaushe 'yan damben ba Juma'a babu Ladi, za ga kullum damba ake, kuma damben kuɗi, damben gasa ake sawa.
Ba Juma'a ba Lahadi. Kullum dambe ne. Eh to Aliyu, a nan gaba zan ce dama ka san kamar yadda ke al'adar wasan dambe, in an da hutu, saboda dama hutun azumi kaɗai shine hutu da ake samu a dambe. Duk da ya canta duk ba ma 'yan dambe ba, duk mai harkar dambe a jinjina masa, saboda harka ce ta yau da gobe, kuma yau da gobe tabbas sai Allah. Amma za ga Aliyu, kamar misali kai ɗin nan ko mu ɗin nan, kullum harkar nan kenan. Kullum jira, akwai wanda Allah ya kaddara musu sai sun jira ka ɗaura abu da suke buƙata. Damben yau baya wani gidan kallo, wani ba ma ya Najeriya, amma jira ke yau mai Ali zai ɗaura, yau mai damben mazaje TV za su ɗaura, yau mai mazan fama TV za su ɗaura, domin mai bibiya.
Wani ma wani bai zuwa kallon damben.
Ka fuskance ni?
Haka ne.
Kuma yau Allah ke da kullum kullum sai an ɗaura.
Haka ne.
To alhamdulillah, kuma ko baka da lafiya ba kowa zai gane ba. Kai dai a jikinka zaka ji. To alhamdulillah, kamar da aka dawo hutu sai kungiyoyi, ka san dama kowa na fito da salon da zai faranta yan kallo masu to daga cikin salon shi Aminu sai ya ce to ya fito da salo, ya sanya zunzurutun kuɗi har naira miliyan 15. Wanda da aka tambaye shi ya za ta tafi da ita, sai ce a zai rinka sawa ne daga yau wane da wane, wane da wane, wane da wane, wane da wane, har sai an lashe miliyan 15.
Sai Allah shi me Allah shi na miliyan sha biyar.
Kuma kai kanka shaida ne Alhaji Aminu ya ɗauko hanya, domin tun da aka yi sallar nake sa damban kuɗi kullum,
Kusan kullum damben 50,000 ake yi. 50,000 ba kuma mutum ɗaya ba.
ba mutum ɗaya ba, kullum duk wanda ya sa jibbe zanen to damban kuɗi yayi. Haka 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 ka to gaskiya abin da ka faɗa ya yi ƙoƙari.
Akwai wani salo ma da ya zo da shi wanda kusan za mu iya cewa Muzammil, kusan salon nan ba ko ina aka zo da wannan salon ba, shine idan yau kai damben kuɗi kai kisa, in dai kai kisa to gobe ma za ka sake yi. Idan ka sake kisa gobe to jibi ma za ka sake. Idan kullum za ka yi kisa to kullum za ka yi ta yin damben gasa. Kaga wannan salo ne wanda za mu iya cewa ba kowanne wuri ne ake wannan salon damben ba.
Eh gaskiya wasu sukan irin wannan amma sai sati sati, amma abin da nake son gama wannan ni a wajena ba abin mamaki ba ne.
Eh.
Saboda an kallo shaida ne da sauran al'amura, yana daga cikin wanda in ya faɗa yake ƙoƙari ga ya cika. To saboda wannan miliyan 15 ɗin Ali, ai in ba haka aka ba a cinye ta ba. Ka fuskance ni?
Wato in kai kadai in za ka yi damban ka ci miliyan 10 ma, in dai za ka bige, to za ta dora mata, za ta dora mata, za ta dora mata.
Za ka buge.
To kaga wannan
Kuma ban da wannan, Muzammil, akwai wani abu shine wai har da ma kisa. In kai kisa a ɗan takaitaccen lokaci, ma'ana misali yanzu a ce turmin farko ana taka ka kisa a cikin minti 3 ko minti 2, Turmin farko, minti 1 farko, wai kuma kana da ƙarin 10,000 bayan kuɗin gasan ka.
Ana takawa kai. Eh. Ko minti 1 ma. Eh. La ilaha illallah.
Kaga yan damban za mu iya cewa kamar yadda kaga yan damban suna tururuwa a Muzammilu, akwai shi sarki ma na ga ya shigo garin nan, shi sarki Alƙalin Bello ya ga ya shigo.
Alƙalin Bello ba.
Akwai irin su yar mage a gidan damban nan, akwai irin su Salaka, su Buhari Shagon Yalo. A kamar jiya akwai mota guda da na ga ta shigo ta Gurma Dodi, irin su dogon Bahagon Zayyanu, akwai Dogon Sarka, akwai Shagon Muhammad, duka sun shigo.
Gurma ɗori ba. Dogon Sarka. Dogon Sarka. Eh, akwai wannan Bahar Shagon, wannan ba wannan Bahagon Yahaya din.
Eh, akwai Bahagon ya hada mun shi da mun yana nan, ya ce mun tun kafin sallah ma yana nan.
Wannan ya to gaskiya tururuwa da 'yan damba suka yi na zuwa jihar Katsina wannan ba abun mamaki ba ne, saboda ka san Bahaushe yana cewa kamar na ji daɗi shine gari ba na saba ba.
Mm. Mm. Mm.
So duk inda ake kita mutum zai ƙoƙari ya ga yaji. Amma kuma tsaya ka ji, ni abin da nake so yanzu bayan wannan ɗaurayar da muka yi, akwai damben ₦200,000 da Alhaji Aminu ya sanya, ko 250,000 ne ma.
Mm. Mm. Mm.
To mu je ga kaga dai iyayo fa in aka yi damben dubu da kaga an ci an kusa an ci kutan miliyan.
Muzammil, ka san abin da ya fi ɗaure min kai da jihar Katsina, ya fi bani mamaki da jihar Katsina shine za ga da yawa wasu gidajen damben, 'yan damben wai sun lizamta wa kansu wai ranar Juma'a za ga ba sa dambe, ko suna damben za ga ba damben ba kowa ke tubiya ba.
Ba za su yi dambe ba.
Amma a jihar Katsina shi Aminu sai ya sa wa 'yan damben kuɗi kuma ranar Juma'a.
A wannan rana ta Juma'a.
Kaga dole in ma baka yi dan Allah ba za ka yi dan kuɗi.
Gaskiya ne kuma zunzurutu dubu ɗari biyu da hamsin.
Kuma kuɗin masu tsoka 250,000. Kaga bara mu masu kallo, bara mu karanto muku wasan da za a fafata a wannan gidan dambe na Aminu sai.
A'a, kamata ya dai mu bi wasan ɗaya bayan ɗaya mu ɗan buga sharhi akan sa lokacin da mu ƙarƙare shi kenan kawai.
Eh, shine nake so in karanta maka misali.
Amma in ka muka karanta musu gaba ɗaya ai wani shi kenan shi an biya shi.
Yanzu misali akwai damben da za a fafata tsakanin yar mage na ɓangaren kudu da dogon Jamilin Bangi, wanda jiya ya duro garin nan daga ɓangaren Jamus, dambe da naira 50,000.
Na'am. Yar mage da dogon bagon Jamilin Bangi. Eh. Eh. Eh.
Muzammil, a cikin minti, zan baka rabin minti, saƙon 30 kenan, ya kake kallon wannan saboda lokaci na hararan mu?
Sakan. Eh. To gaskiya dai gaskiya ni in dai ni ne, musamman yadda a ce na kalla a YouTube jiya na ga an dafa dafa ɗin nan tsakanin yar mage da bagon Jamilin Bangi, yanda ya dafa shi yar mage fa ce mai ka daure ka daure ƙarshe banda Aminin ya ce abu da tun aje za a fafata wannan wasa.
Mm. Mm. Duk da cewa dai akwai gajiyar mota.
To gaskiya kuma aka sashi a wannan rana juma'a 4 ga wata, to lalle ko ni ne dan da kowane gari zan iya takwa zuwa kalli wannan wasa.
Mm. Kana ganin ya kake ganin damben za ta kasance ne?
Ai dan nan ina tana ai an taɓa yin sa.
Akwai kisa?
Ya kai so 10 babu kisa.
Har yanzu ba wanda ya taɓa buge kuma.
Har yanzu. Ba wanda ya taɓa yi wani.
Haka ne.
Saboda haka lalle lalle.
To kaga wannan, Muzammil, damben farko kenan wanda za a fafata a wannan gidan dambe yau Juma'a, wanda ya daidai da 4 ga watan 4 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025, a gidan damben Aminu Nassan Dambe da ke jihar Katsina Dukko. Sai dambe na biyu wanda za mu iya cewa akwai Dogon Inda, wato Dan Buci kenan, Dogon Inda da kuma da shi da Dogon Bahagon Zayyanu, wanda shi ma dambe ne na naira 50,000.
Eh.
Ya kake kallon damben nan gurin ma da yaƙin damun mai zafi ne?
Gaskiya gaskiya wannan dambe abu ne ya haɗu guda biyu.
Mm. Mm.
Ka fuskance ni, ka san kwanakin baya Ɗan Bici ya bayyana zai aje dambe a Katsina.
Mm.
Ka fuskance ni? To duk wanda ya ce zai aje abu, ma'ana ya yi shi ya yi shi har lokacin da yake ganin ya kamata daɗi dai a harkar nan ya ji ta wahala ya ji ta duk wani abu da ake mora ya ji shi.
Mm.
Shi kuma dogon bakon zani yaro ne mai tasowa.
Mm. Mm.
Dan yaƙin sa ko da Ramadan mutum da arewa ne ko da Ramadan ko da Alasan kasan sai an tashi ba garantin ga ya ta karke.
Mm.
Don haka dan mansa da inda indo Dan Bici ya fara tsufa a kansa.
Mm.
Shi kuma mai tasowa ne, sai dai Dan Bici na da wayo, shi kuma mai ƙarfi ne.
Mm. Eh, shi kuma mai ƙarfi ne.
To dan bai tsakanin mai wayo da mai ƙarfi.
Mm.
Amma me mace ce da ciki mu san me za ta haife ba.
Dan mana za mu iya cewa sai an tashi kenan. Sai an tashi. To kaga dambe biyu kenan, Muzammil, kaga nan mun karanta damben naira 100,000, yar mage 50,000, shi Dan Buci da shi da Dogon Bahagon Zana naira 50,000. Kaga ya zama 100,000 kenan. Bara mu je kan damben da za a fafata na uku, shine damben Salaka Bahagon ɗan Najeriya na ɓangaren Jamus da shi da Bahagon da shi da Buhari Shagon Yalo ɗan Suru, shi ma damben na naira 50,000, da cewa Buhari Shagon Yalo yaro ne mai tasowa, shi kuma Salaka shi ma yaro ne mai ƙarfi, ka karfa ne, kai kana ganin ya tara nama.
Buhari Shagon Yolo ɗin su. Ai to ai shi wannan dambe ina ganin wato an yi kamar ƴar ƙura aka yi ko turka an turke mutum.
Mm. Mm. Mm.
Saboda Buhari Shagon Yalo ya tafi Lagos, Salaka ya baro Lagos.
Mm. Mm.
Kamar ya bi shi Lagos, ya gudu daga Lagos ya dawo Arewa Katsina ya tare.
Mm. Mm.
To yanzu nawon Buhari ya ƙara dawowa ya same shi a Katsina.
Mm.
Wannan fuska ɗaya kenan.
Fuska ta biyu za a ce Silaka ya biyo Buhari Shagon Yalo Katsina. Buhari Shagon Yalo ya gudu Lagos. To amma yanzu gashi ya dawo. To saboda haka kuma kowane mai lafiya ne.
Kowa mai lafiya ne.
Amma ka gane jiya an bige Buhari, an bige Silaka. So da fushin wannan kisan zai dawo Ya damban.
Ya yi damban.
Domin ya ga ya faranta magoya bayan sa rai, ya faranta masa ran sa rai. To shi ma wannan komai zai iya faruwa.
Masu kallo, kafin mu karkare wannan shiri, za mu iya ku tare mu a comment section ɗinmu domin ku gaya mana ra'ayoyinku, domin wannan shiri don ku muke yi kuma ra'ayinku muke nema. Ku gaya mana ra'ayoyinku, musamman wannan wasa da za a fafata, kuma ku gaya mana wa kuke ganin zai nasara, da cewa an ce dambe mace ce mai ciki, ba a san abin da ta haifa ba.
Kuma kuke goyon baya.
Amma muna neman ra'ayoyinku domin kallon irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye. Za ku bibi tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube, tashar mu ta Matatar Gaskiya, Damben Mazaje TV, kuma tashar mu ta Maza Fama a YouTube. Haka idan kuka tsallaka tashar mu ta Facebook mai suna Matatar Gaskiya, haka TikTok mai suna Matatar Gaskiya, tashar mu ta Instagram mai suna Matatar Gaskiya, idan kuka tsallaka tashar mu ta X, wato Twitter kenan, ita ma ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya. Da haka kada ku yi sanyin jiki, ku lalabe mu domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye da zarar mun yi mun kuma ɗora. Muzammilu, bara mu tafi damban Shagon Muhammad, wanda jiya Allah ba da nasara ya ba wa dan Bichi Shagon Inda nasara ya buge shi. Ya za mu iya cewa kamar kisa biyu babu ko ɗaya kenan, ya buge shi ɗaya a Maraba, ya kuma ƙara buge shi ɗaya a nan.
To ai ka san wannan damban kamar Alhaji Aminu ya yi wani awo ne na sikeli. Ka fuskance ni, ai Shagon Muhammad Inda aka samu jiya. Ya Allah da ya bige Shagon Inda jiya, to sai dai ya tafi Salaka ko kuma a haɗa shi ma da Alƙalin Bello gaba ki ɗaya. Amma sai gaza buge Salaka, sai ce to bari a auna ka Shagon Muhammad, bari a yi ƙasa, sai aka ɗanyo ƙasa da shi, aka haɗa shi da Autan Garba, da Autan Garba kuma kamar da ma saman aka yi da shi, domin fitinannen yaro ne. Ka san shi baya ji baya gani yana naushin mutum, kuma yaro ne wanda inda ka san sakago ko kuma robot, wanda shi ma ba gajiya yake ba, naushin yake kaiwa ko ina.
Shi ma baya gajiya da duka. To wannan damba na Shagon Muhammad wanda za su fafata damba da shi da Autan Garba ɗan Malumfashi, shi ma damba ne naira dubu hamsin.
Autan Garba ɗan Malumfashi. Shi ma dan ba ne na gasa wanda aka sanya masa zunzurutun kuɗaɗe, sai dai kuma duka ɗin waɗannan wasa. A ganin Kamalan Aliyu da mutum, ka san yanzu gidan damben a Dr. Mamman Shata Open Theater ya canza ƙarƙashin jagorancin Ba a fara damba sai yamma, da wuri ake fara wasa.
Da wuri ake fara
Saboda yanzu kai a naka ɓangaren, tunda ka tattauna ma, bari an tambaye ka. Yaya kake, akwai shawara zaka yi wa 'yan kallo domin su zo da wuri wajen kallon wannan wasa?
A'a, wato ni a koda wani lokaci, Muzammilu, shi dan kallo, kamar yadda na gaya maka, kuɗi da yake biya. Ka cire, ka tsige 1,000 ko 500 ka zo ka biya, kuma ka zo ka ga ka zo latti.
A ce ai kaga dambe
A ce an yi dambe biyu ko uku ko ɗaya ko biyu baka kalla ba, ka kai asarar kuɗin ka. Tun ka zo ba rage ma za a yi ba.
Gaskiya ne.
Dole in ka zo ɗin nan, yanda wanda ya shiga farko ya biya, kai ma in ka zo haka zaka biya. Ko da wasa ɗaya ne ka kalla fa, haka zaka biya kuɗin wannan kuɗin gate fa ka shiga. To da haka ni shawara ta, Aminu, Muzammilu, mutum ya zo da wuri ya kalli, wato ya cika mudinsa cif, ya kalla gaba ɗaya. Kuma in ka gama ba a fara wasa da wuri fa, ina ga har da rufin yan kallo. Dan idan ɗan kallo yana zuwa da wuri, to babu abin da zai hana fa a fara wasa da wuri.
To shi dan nan ba fi son yi haka ya ga mutane.
Yau ya ga ɗan kallo, ya ga, saboda shi ɗan dama soke in ya buga ya ga wanda zai ce masa ungo, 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 Ya burge mutane.
Ko ba komai ma ya burge mutane.
Kuma ma musamman da yanzu a ungo ɗin nan, in ka buga in ba kowa zai baka.
Ai in baka burge mutum ba zai baka ba.
Shine ai. To dan haka ga su masu kallo din suna zuwa da wuri, to kila ma wata ran kila ƙarfe 3 za a fara wasa.
Za yi a Dan man ba ƙarfe Ba 2:30
In kana zuwa da wuri ko ƙarfe 4 ko ƙarfe 4. Ba zan manta ba lokacin Allah ya ji kansa, ba dan ya mutu ba. Shi Sarki Horo. Shi in ya zo yana shigowa gidan dama, ko ƙarfe 4 ya shigo zai tuba rigarsa.
Kawai.
Zai tuba rigarsa, ko ƙarfe 4 ya shigo zai tuba rigarsa. Ya je ya kama dambe. Ya buge in ta kawai shikenan.
To ai tun da kai haka, ni ma bara an yi bugu ni na shi ma ba dan ya mutu, Allah ya kansa, Bagon Shagon 'Yan Sanda. Ko yanzu zo da mai shi ba rashi dan banyan ba.
Eh, shi ma in ya
In ya zo kawai dan ba zai kama a idan bansa. Saboda haka ba wai zaɓe muke ba, wai kaka ya faɗi Horo na faɗi Bago, ba wai dan muna arewa ba, wallahi ba wani arewa aramu. Amma me duk me yi ku ɗan dambe da ku nake.
Muzammilu, in ka duba kuma ai in ka ce ma arewa, to idan za ka kai sarki Garkon Cindo.
Ya shi garkuwa bai fiye dan wuri ba.
Eh, amma shi ma in ya zo kawai a faɗi ne ko yayi ne ko
A to ai wannan ɓangare daban. Yanzu muna maka maganar damba da wuri ne. Za mu samu lokaci mu zo mu sharhi ko mu fashin baki akan 'yan damban da su kawai in suka zo dambe. In dai dambe ce za su yi su ko a buge su Akwai 'yan damban da suke bara ma ku ji masu kalmar sauran mu, akwai ɗan damban da yake tsoron kisa.
ko a buge su ko su faɗi ba.
Baya so a buge shi.
Akwai ɗan damben da baya tsoron kisa. Shi ko za a biye shi ko za a biye mutu sai yayi.
Ko ya faɗi ko ya faɗi ko a
Akwai ɗan damben da wayo yake sawa, in za ku damba da shi sau 100 ba zai taso maka ba. Akwai ɗan damben da in yanzu ka bige shi ya farfaɗo ne za ka taka sai ya taso maka. Akwai ɗan damben da suke yi dambe dan ne suna dan a ce ɗan dambe ne, akwai masu dambe dan kuɗi. Saboda wannan lokaci zai ba da mu zo mu shari akan su, mu buɗe su mu yi shari. Kuma duk wanda muka yi ba dan muna kin ka ba ko dan muna son ka, a halin ka ne zai sa in ka faɗo ɓangaren kyakkyawa dama kyakkyawa, in ka faɗo ɓangaren ba daidai ba sai ka ƙoƙari ka gyara.
Masu kallo, Muzammilu, lokaci na hararan mu.
Gaskiya dai kan.
Karkare wannan shiri da wato yi yin sallama ga 'yan kallo, kamar yadda 'yan kallo suke bibiyar mu a tashoshinmu na YouTube da kuma Facebook da Instagram da TikTok. Su ci gaba da bibiyar mu, kada su yi ƙasa a gwiwa, domin da su muke alfahari, da su muke, in babu su babu mu.
Gaskiya ne.
Idan yau in babu ɗan kallo to babu kai.
Zahiri.
Dan ɗan kallo shi yake bibiyar tashar ka har kai alfahari ka ce ai yau tasha ta ga mutane kaza suna kallo. Da haka masu kallo, ku ci gaba da bibiyar mu a tashoshin mu na sada zumunta, musamman Mazan Fama TV da kuma Damben Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya a YouTube kenan, Facebook kuma Matatar Gaskiya, da kuma tashar mu ta Matatar Gaskiya ita ma a TikTok, X Matatar Gaskiya, haka Instagram ma Matatar Gaskiya. Masu kallo, kamar yadda ku sani, ku garzaya a wannan rana ta Juma'a domin zuwa gidan damben jihar Katsina, gidan damben Aminu Nasir dambe wanda za ku kalli irin waɗannan shahararrun wasanni. Zan ƙara maimaita muku damben farko, 'yar mage baki daɗin gona ɓangaren kudu da shi da wato Dogon Jamilin Bangi na ɓangaren Jamus, damben naira dubu wato 50,000. Damben na biyu kuma za a fafata tsakanin Dogon Inda daga ɓangaren Jamus, wato Dan Buci kenan, da shi da Dogon Bahagon Zayyanu da ɓangaren Gurmada. Sai dambe na uku wanda za a fafata tsakanin Salaka Bahagon ɗan Najeriya da shi da Bahagon Buhari Shagon Yalo na ɓangaren Gurmada.
Buhari Shagon Yalo.
Dambe na huɗu kuwa za a fafata ne tsakanin Shagon Mamman daga ɓangaren Gurmada da shi da Autan Garba dan Malumfashi na ɓangaren Jamus.
Autan Garba.
Wannan dambe suna za a fafata a gidan damben Aminu Sambo da ke jihar Katsina. Duk ko da haka da ku bari a baku labari, kada ku bari kwalle farko. Masu kallo, za mu ce bi salam, sai mun haɗa gidan damben Aminu Sambo.
Ku dai mana subscribing, liking da kuma comment domin mu gane inda muka.